Yawwa, mai girma coordinator, yanzu a cikin wannan bayanin da kai na irin nasarorin da kungiya ta samu, to ka yi bayani game da koyar da ɗalibai extra lesson. To a ciki ka ce kuna koyar da ɗalibai tun daga matakin junior JS1 kenan har zuwa JS3, sannan kuna ɗaukan ɗalibai daga SS1 har zuwa SS3. To shin ya kuke tsarin koyarwar taku? Kowane lokaci suke zuwa, kullum, kowace rana, kamar yadda makaranta take zuwa, kamar yadda makarantu ake yi, ko kuma wani lokaci kuka ware waɗanda wannan ɗaliban za su na zuwa can ma su je su koyo karatunsu, sannan nan ma su zo su samu?
Yawwa, yadda muka tsara shi yanayin wannan extra lesson da muke yi, ai extra lesson aka ce. Dama yawanci extra lesson ba a yin sa a lokacin da ake karatu na makarantu, sai lokacin da ba a karatu na makarantu. Misali, a ranakun da babu ranar hutu, misali ranar weekend kenan, Asabar da Ladi, muna yi da safe ƙarfe 10 zuwa 12 an tashi. Saboda ba za ka ce yaro ya zo ƙarfe 7 ko 8 ba, biyu a lokacin ma wani yaron bai ma gama tashi ba, ko ma ya tashi bai samu ya ci abinci ba, zai zo ma da yunwa, ba zai ɗauki abin da ya kamata a ɗora masa ba. Sannan akwai ranaku da yamma wanda muke yi, Alhamis da Juma'a, ƙarfe 4:30 zuwa 6, shi ma nan muna yi. Shi kuma da yake abin da ya sa ba za mu ce misali Laraba, Litinin ko Asabar da Ladi a je da yamma ba, akwai masu zuwa makarantar Islamiyya, karatun koyar da addini. Wannan shine yadda tsarin yake. Sannan tsarin da muka yi, duk ƙarshen term na extra lesson muna quiz, muna yin debate domin a ƙara wa ɗaliban ƙaimi a kan su dage su yi karatu. Yanzu misali a nan ƙaramar hukuma muna da santoci. Misali a ce santar A za su yi debate da santar B. 'Yan santar A in suka yi winning, to next time dai ai 'yan santar B za su iya huɓɓasa su ga ai su ma sun yi winning kuma. Duka ɗaliban za su sa ƙaimi, za su ɗaura belt ɗinsu su yi karatu. Wannan shine yadda tsarin namu ya kasance na shi wannan ɗan takaitacciyar koyarwa da ake. Sannan a gaba, nasara ta gaba shine ƙungiya ta samarwa da kanta ofishi wanda yake a bene na Maji Daɗi da yake hanyar Nguru, yana kallon masallacin Hamza Abdullahi a ƙaramar hukumar Haɗeja. Bene shago mai namba ta 11, Maji Daɗi upstairs opposite masallacin Hamza Abdullahi. A nan mun samu ofis. Sannan a shi wannan ofis ɗin namu mun samar da cafe wanda muke aikace-aikace na ƙungiya da kuma hakan na mutane na community. Misali yanzu kaga lokacin da ake cikin aiki na N-Power. To matasa suna zuwa wasu wurare ana cunkoso, sannan ga tsada. Wani yanzu misali wani kace masa ya zo ya cike abu a 500, ba shi da kuɗin da zai cike. To mu kuma sai muka datse kuɗin, sai muka yi sa farashi mai sauƙi wanda kowa zai ji daɗinsa. Sannan ka zo a cike ma, sannan kuma za a karɓe ka hannu biyu da fara'a da komi. Ka zo ka zauna a cike ma ka fita lamun lafiya. A cikin wannan ofis ɗin muka samar da wannan cafe wanda muna da kayan aiki, muna da kwamfutoci kamar wannan, a irin wannan muna da su, banda wasu ga su printer mu, ga su injin mu da muke amfani da shi wanda muke aikace-aikacen namu a ciki. Wannan su ne irin kwamfutocin da muke amfani da su. Sannan nasara ta biyu ƙarshe da zan faɗo saboda yanayi na lokaci shine akwai lokacin da shi mai girma shugaban wannan ƙungiya yana tafiya wataran a babur ɗinsa, sai ya gamu da wani yaro wanda yake kana ganinsa ka san ba lafiya ba, ko kuma ka ce za ka iya cewa ya fito daga gida na marasa ƙarfi. Uniform ɗinsa a yage, ƙafarsa ba takalmi, yana tafiya zai je makaranta. Da kansa irin jakan nan ta dukun dukun za ga yara sun lanƙwasa irin littattafansu. Sai tambayi yaron nan ina zai ce masa makaranta. Sai yake tambayar yaron ina ne gidansu. Sai yake kwatanta, sai tambayi yaron zai iya kai gidansu, sai ya ce eh, suka je. Yaro ya amince, suka je gidansu. Sai ya je ya samu mahaifiyar yaro suke magana, take cewa babansu ya rasu, sannan ya bar mata 'ya'ya wanda suna da ɗan dama kuma ga ba sana'a, ƙaramin ƙarfi da sauransu, shi sa a gan shi haka. To a lokacin dai sai ciyaman ɗin ko kuma ce shugaban wannan ƙungiya ya ba wa ita wannan mata wasu ɗan kuɗaɗe, sannan ya ɗinka wa shi wannan yaro uniform, Ya ɗan siya mata takalminsa da ɗan littattafai, suka koma makaranta. Zuwa wani lokaci, bayan ya gama da wannan ya tafi, zuwa wani lokaci sai ya dawo gidan ɗan ga yaya yanayin yake. To da ya dawo a lokacin sai ya tarar matan nan tana sana'ar ta ta irin shinkafa da wake, sannan kuma ga 'yar akuya ta siya. To kuma sai shi shugaban ƙungiyar nan sai ya yi tunanin, to sai ya ga ai kuɗin da ya bata ba wani da yawa bane, amma har ta iya juya shi ta yi wa 'ya'yanta wani abu, ta ciyar da kanta, har ta sayi dabba tana kiwonta. To kawai sai tunani ya faɗo masa na ya kamata a ce to an tallafa mata da jari ko da bashi ne. To kuwa haka aka yi, da ya kawo maganar uwar ƙungiya, aka zauna, da yake duk da yana shugaba na ƙungiya bai isa ya yanke hukunci kaɗai. Dole sai an zauna da irin sakatarori da waye da coordinators, an zauna, aka zauna, aka tattauna, aka samu matsayar, eh, an amince a baya. A lokacin dai aka buga fom, aka sanar duk wacce take buƙatar jari na 5,000 gashi, amma rance ne ba kyauta ba. Haka ko aka yi, aka ba su rancen nan na 5,000, suka je suke juya, suke dawowa da dubu ɗaya ɗaya. Haka aka samu nasara ko da yawa suka biya. Duk da dama bai zama lallai a ce an samu 100% success a kan irin kowane abu ba. Dole an samu wanda sun ɗan yi shiru ba su dawo mana da kuɗinmu ba. Ana dai ɗan bibiyar su, wasu kuma yanayi ya sa ma dole sai dai a haƙura a bar musu. Sai nasara ta ƙarshe wanda wannan ƙungiya mu kanmu muna alfahari da wannan nasara ta ƙarshe. A matakin ƙaramar hukuma wannan ƙungiya tana da rajista. A matakin jiha tana da rajista, hallau a matakin ƙasa ma wannan ƙungiya tana da rajista. Wannan shi ne mataki na ƙarshe da zan faɗo da wannan ƙungiya ta samu. A taƙaice wannan su ne ɗan kaɗan daga cikin nasarori da wannan ƙungiya tamu ta haɗin kan matasan ƙasar Haɗeja ta samu, wanda a turance ake cewa Haɗeja Emirate Youth Organization for Unity and Development. Wannan shi ne.
To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da coordinator na wannan ƙungiya ta SHEU. Da fatan mun ji abin da ya amfana, kuma wannan abubuwa da suka yi, Ubangiji Allah ya taimaka musu kuma Allah ya sa amfani jama'a gaba ɗaya. To malam coordinator, daga ƙarshe me za ka ce wa masu sauraron mu da masu kallon mu akan irin ƙwarin gwiwar da aka ba su ko kuma wata magana da aka faɗa musu domin sa ta amfane su?
To abin da zan ce a ƙarshe shine a yanayi na rayuwa yanzu, matashi kada ya ce zai zauna wai sai an taimaka masa. A yanzu matashi ya kamata ya tashi ya taimaka wa yankinsa, ƙaramar hukumarsa, unguwarsa ko kuma mazaɓarsa. Kada ka zauna ka ce za ka yi bacci wai sai dai a zo a ma abu, ko kuma a zo a ce gwamnati za ta baka abu. Akwai abubuwan da dole sai ka tashi ka je ka faɗa gwamnati za ta zo ta maka. Akwai abubuwan da kuma dole kai za ka yi wa kanka. Misali muna a ƙaramar hukumar Haɗeja irin matsala ta magudanar ruwa, akwai wanda misali kwata ta unguwa ai ku za ku ɗebe abar ku. Sannan akwai abubuwan da kuma sun fi ƙarfinmu akan harkar ruwa, dole gwamnati za ta yi. To dole ne za mu je mu kira gwamnati. Ku matasa kuna da 'yanci na rayuwa da na faɗar albarkacin bakin ku, sannan kuna da 'yanci na ku je ku samu wakilan da kuka tura akan ku musu tuni akan abubuwan.